Karfe 6:30 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu da mace ke tare da kuma tsaye a nan jami'ar da babban madadin tsakanin Sabon Gundumi don gura mata. Sai Shagon Bagon Manca. Shagon Bagon Manca. Sabon Gundumi. Shagon Bagon Manca, farmaki da kyau. Ana da kiba da inda Sabon Gundumi ya koma da kariya. Bagon Manca. Duk wanda ya haɗu da wannan hannu ba wanda zai ɗauke. Shagon Bagon Manca. Sabon Gundumi ya shiga ba daidai ba ka iya tsare Shagon Bagon Manca. Shagon Bagon Manca. Sabon Gundumi. Sabon Gundumi. Shagon Bagon Manca. Rataya mai kyau. Sabon Gundumi. Shagon Bagon Manca. Ana ɗauki ba daɗi. Shagon Bagon Manca. Shagon Bagon Manca. Kowanne ya ɗauki makaman farmaki. Shagon Bagon Sarga. Yana kallon Sabon Gundumi.
Yanzu za ka yi wani kafin mu ɗan minti 5 waƙa da muka ce ka yi ta Ramadan Garba sabuwa wanda kowa ya sani, ita ce za ka ɗauko yanzu. Idan ba ta wani ba ka ce ta
Shagon Bagon Manca.
Shi ba duka har sai wani ne ya kallon sun
Sabon Gundumi.
Kuma wajen jami'a na zaune kuma a ce ba za a waƙa mai kyau ba ko ɗan Litinin da rai ɗan yari.
Sabon Gundumi. Shagon Bagon Manca. Shagon Bagon Manca. Ya yi mai masa sura ɗaya. Inda Sabon Gundumi ya ƙi ba shi kowace irin dama. Sabon Gundumi ya kasa ya tsare. Farmaki mai kyau, Shagon Bagon Manca. Shagon Bagon Manca. Shagon Bagon Manca. Sabon Gundumi. Sabon Gundumi ya kalle da Shagon Bagon Manca.
Wannan
Sabon Gundumi.
Wallahi ba ke ba.
Sabon Gundumi.
A je a sake wuta. Mun ba da fili. Wannan ba ta ba da wasu ma.
Alƙali da tsakiya da su fafatawa tsakanin Shagon Manaja na NPC. Shagon Manaja na NPC. Shago Ramadan. Ana da kuma daɗi a wannan fafatawa. Shagon Manaja na NPC. Rata. Alƙali na tsakiya. Shagon Manaja na NPC. Ana da kuma daɗi. Sake ɗan ɗan na Fatima biyu. Rata ɗin. Shagon Manaja na NPC. Shagon Manaja na NPC.
Ali da tsakiya. Wannan dai wasa shagon manaja ne na ya ki ba da dama ɗaya kankani a wajen. Shagon manaja ne na PC. Alƙali da tsakiya da wannan fafatawa. Ƙarfe 6 daidai a agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, da ni da kuma take tare da ku kai tsaye a nan jami'ar da ta da iya tabbatar da ake fafatawa tsakanin Dogon Sarƙa daga ɓangaren Kudu da shi da hannun hagu mai kallo. Shagon Bahagon Musan Kaduna. Hannun hagu mai kallo daga ɓangaren Jamus wannan ne gaba ne wanda sai Bahagon Musan Kaduna. Ashiru Kura mai kaza. Kasuwan jiya jiya an gwada Kaduna. Ba ɓangaren fata alheri ya shigo. Ga gwanin nan ya taka. Wani kuma ta shagon Bahagon Musan Kaduna. Shagon Bahagon Musan Kaduna yana ɗari dogon sarƙa. Don ta tana mara ƙarfi. Na ba da shi ko da shi. Dogon sarƙa. Dogon sarƙa, ka buga mana Kaduna ko ka rufe. Dogon sarƙa. Shagon Bahagon Musan Kaduna. Dogon sarƙa. Shagon Bahagon Musan Kaduna. Dogon sarƙa da ba mai kyau. Shagon Bahagon Musan Kaduna. Yana tafiye biye. Ana fafata dambe. Shagon Bahagon Musan Kaduna. A wasa. Dogon sarƙa. Shagon Bahagon Musan Kaduna. Dogon sarƙa. Shagon Bahagon Musan Kaduna. Ana musanyar faratai. Tsakanin shagon Bahagon Musan Kaduna a wasa. Shagon Bahagon Musan Kaduna a wasa.
Ba za su iya ba, amma aka ce wai baka iya waƙar Jafaru ba, wai baka yi zamani da Jafaru ba. Yi waƙa ka ce ga 1000 in ka iya magani a ƙasa.
Dambe. Shagon mage. Shagon ɗan mage yana ba da lamarin duka. Yana ba da lamarin duka. Lamarin duka. Wato shagon ba kamar nan. Ya kuma dawo ya ji ya gare su. Wanda sai yadda mai kallo ya gani. Shagon ƴar mage. Shagon ƴar mage. Dambe alƙali da tsakiya da su fafata a wannan dambe. Tsakanin shagon ɗan mage. Shagon ɗan mage. Lamarin bugu kenan. Ya juyo.
Wannan kai. Baba, to ya yi da kun yi zamanin tare, shi ma ta cinye shi, shi ma ta cinye shi.
Ana da kiba daɗi.
Wannan kai. Za ku ka mun fara ƙarfi. Babu manta ka shirya, babu gundun ka shirya. Kana hannunka.
Ga ni ga Alasan Ogan Boye, ga kuma wato Dogon Sarƙa. Wato Alasan Ogan Boye, an sa muku dambe gobe Lahadi idan Allah ya kanmu da kai da Dogon Sarƙa, wanda za a fafata wannan wasa a nan jami'a gidan damben Mamman Bashir Ɗanliti da ke jihar Kano. Amma wani abun mamaki, da yawa mutane sun ga dambayenku da kai da Dogon Sarƙa, wayanda ana ta tunanin cewa Dogon Sarƙa bai samu damar yadda yake so ba ne ba, amma dai yanzu gashi an sa muku wannan dambe, me za ka ce wa masu saurare?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, iyayen gidanmu.
Ranar bikin Dogon Auta ban sha wuya ba, daɗi ni sha. Kadiba tun daga Abuja. Ebola ya aiko man, ni ɗau mota ni sabka Kanon Dabo. Can nisan soja na Gwammaja ya sanni. Na san sarkin Lema, sarkin Busa. Na san manya-manya Kano sun riga sun sanni. Saboda kai jan zaki. Wuji-wuji mugun ya jiwa, jehe na baya jehe na gaba. Aladu bindigogin Allah, alaya duke bindiga zafi. Yaro in baka san da ka san ba, saurari faɗuwa, kaga dajin Sambisa. Ai kaga dajin Sambisa, shigar ka sai dai burtai. Kuma in ana zuwa ga hanya ga lokacin kana buga dambe kuma kana da lafiya, jan zaki. An tarba ni zuwa fage a saman kura kowace irin ranar karon maza da maza je. An tar yaƙi da kai da Mai Takwasara ga hilin dambe. Ni ce kai gata wani gata, an tar hakan gaban gane ba. Ai ko ga girbin gero bara bara ta kan garbaci. Yaro in baka san da ka san ba, saurari faɗuwa da eh. Na, na. Yau da kan gobe da kai ne. Sabo da maza jari ne zaki. Kaka na ja. Ya haba da zaki, wasu na ta murna wai baka da lafiya ga hilin dambe. Ya ce wannan harka ta jahilci ce. Ai Allah ka sanya cuta. Allah ka sanya cuta, kuma shi ka ɗebe cuta. Ina yalo na Mai Takwasara. Haji Mado, Haji Mado, mun ci arzikin ku Abuja, ba uba baba to haka ba. Ina yalo na Mai Takwasara, Haji Mado, na gode.
Mu kudu da arewa da gurma da waje da ciki. Ina kowa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba. To Musbahu Kano, kamar dambuka ni da Dogon Sarƙa dan ne dama an riga an saba. An riga an saba ana yi, Allah yana bani sa'a kan shi. To kuma kasan dan bayar akuya ce. Ni ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya nuna mana goben lafiya, kuma Allah ya bani sa'a kan shi. Allah ya ƙara ɗaura ni akan shi.
To, bari mu koma kan abokin tattafawa sa Dogon Sarƙa. Ga ka an sa muku dambe kai da Alasan. Amma na ga kamar duk jikinka a mace yake dai, ko kuma ba mu sani ba dai, masu saurare za su zo su ji yaya kake ganin wannan dambe da aka sa muku gobe idan Allah kai mu.
Assalamu alaikum jama'a, ina wa kowa fatan alkhairi daga Gurma da mu har Jamus har Kudawa, duk muna wa kowa fatan alkhairi. Damben mu da Alasan gaskiya ana yi gaskiya, kuma ba yau aka saba ba. Kuma damben mu da Alasan gaskiya muna dambe, amma Allah ya ba shi nasara a kaina, a sau biyu ya nasara a kaina gaskiya. Amma ni ma ina fatar in Allah ya yarda gobe zan rama ko ɗaya ne.
Gobe za ka kawo shi.
In Allah ya yarda gobe ina tunanin zan kawo
Za ka kawo shi in Allah ya kai mu gobe.
In Allah ya kai mu gobe lafiya.
Alasan kisa nawa ya ma?
Alasan gaskiya ya min kisa biyu.
Ya ma kisa biyu.
Sai biyu.
Kisa biyu da kora ko kuma kai ma akwai inda ka ɗan kore shi?
To ai duk damben mu ne, duk damben mu sai na kore shi.
Sai ka kore shi, sai ya taka.
Duk damben mu sai na kore shi. To a nan ma dai wannan garin, sunan garin Katsina. Damben mu na Katsina. Gaskiya ba wai ruka ba ne, ba wani abun gaba ne. Kawai ya ruka ne, ni ya sha manaushi, to wurin dawo haka sai ya aza hannun shi a gaba na haka. To dawo da ya ruka sai na haɗu da na haɗu da kafar shi.
Eh. Yanzu da kana sa ran za ka kawo shi kai ma gobe Allah ya kai mu.
Allah ya yarda. Allah ya yarda.
To kai Alasan ka ji ma kai a ce kayi masa kisa biyu, amma kuma shi ma ya ce in Allah da daga gobe za a fara lissafin ɗorawa. Me ya fatan ka da masoya?
To ni fatan na da masoya ba abin da zan ce musu illa su taya ni da addu'a, musamman iyayen gidanmu na arewa. Kun san a Jamus zalla. Jamus ba ma joni dan bala'i.
Ka ga ba gudu da an ce ba gudu.
Ba ja Ko an ce ka kama ja ka ga jan aiki dan bala'i.
Ba ja da baya.
Mu fa Jamus, mu fa dama direct tunda duk abin da kaga ja ka san dangerous ne fa. Mu direct dangerous din ne.
Masu kallon mu, ku biyo mu gobe idan Allah ya kai mu, wato ranar Lahadi za a fafata wannan wasa tsakanin Alasan wato da shi da Dogon Sarga a wannan gidan dambe misalin ƙarfe 4 na yamma. Kar ku bari a baku labari.
Kuma za mu fito da maganin sanyi mu ɗan zuba a tsakiya, idan kuma wani na da takalma gobe talla a fili za a yi ba sai ya ɗaura a jirgi.
Alasan mun gode, mun gode wa Dogon Sarga, mun gode. Allah ba mu nasara, Allah ba mu rabo sa'a a wannan wasa, sai Allah ya kai mu. Masu kallon mu da sauraron mu, ga damben mu na biyu, ga ni ga mashiki, ga shagon a gantsare. Mashiki, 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 an sa muku dambe da kai da shagon a gantsare a wannan gidan dambe wato na jihar Kano, wanda za a buga wannan dambe gobe Lahadi idan Allah ya kai mu. An sa muku dambe na naira ɗaya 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 naira 50,000. Mashiki, ya wannan dambe?
Kamar dai yadda aka fara dai da fara, assalamu alaikum. Yan kallo na faɗin duniya gaba ɗaya, all muna musu godiya, muna musu barka da wannan ranar ta Asabar. Gobe akwai aiki, akwai aiki zai da sani. Ai kawai shi ka zalla.
To kun ji Autan Mamman ya ce gobe akwai aiki, shi zalla. Amma bari mu ji abokin gaggawar shagon a gantsare. An sa muku dambe na naira 50,000 kai da mashiki idan Allah ya kai mu gobe. Amma na ga jikinka kamar ya ɗan yi slow haka, tunda ka ji an ji ana magana shiƙa. Me shagon a gantsare zai ce wa masoya?
Hawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu Jamus da Kuda da kuma Gurmaɗa. Ina ma kowa fatan alheri. Allah ya kai mu goben. Ai Musbahu jikina ba zai sanyi ba maganar shi ga ni ma masheƙin ne.
Kai ma masheƙin ne?
Hawa.
To.
Musbahu ka manta shagon akan tsare ni. Ni ma masheƙin na ai bana tsoro.
To an haɗa shiƙa da shiƙa kenan.
Shiƙa da shiƙa.
Eh, sai a samu sheƙaƙƙu kenan.
Sheƙaƙƙu.
Za a samu?
Dole sai wani ya faɗi.
Dole sai wani ya faɗi gobe.
Na sani.
To masu kallon mu, ku biyo mu don jin wannan wasa wanda za a yi shi. Autan Mamman an ce shiƙa da shiƙa, amma ba mu san me Autan Mamman zai ce ba.
A ba to ko da ake cewa shiƙa da shiƙa, kai ka sani ai masheƙin ɗaya ne. Ai ba a masheƙi.
Ba shiƙa ba sheƙa ne ba?
A ba ka manta ka masheƙi ne.
Sai dai dole an ce masheƙi ya ce kuma sheƙaƙe ko?
Masheƙin kenan.
To masu kallon mu, kun yi mu dan kallon wannan wasa a wannan gidan dambe na jihar Kano gobe idan Allah ya kai mu, a inda za a fafata wannan wasa misalin ƙarfe 4 na yamma. Kar ku bari a baku labari fa, don ku shigo ku kalli wannan wasa a jihar Kano in Allah da. Kuma wannan wasa an fara shi ne har sai wani lokaci za ku ji, za ku dinga ganin wasannin daban-daban inda za a fara shi. A wannan lokaci muna wa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku bari a baku labarin wannan wasa a wannan gidan dambe da za a yi. Ku ci gaba ku biyo mu insha Allah. Autan Mamman, sai mu ce Allah ba mai rabo sa'a.
Amin, amin, amin.
Allah ba mai rabo sa'a.
Amin ya Allah.
To shikenan, ku biyo mu insha Allah. Masu kallon mu, ga damben mu na uku kamar yadda kuke kallo a wannan gidan dambe, wato jami'ar dambe, wato jihar Kano. Ga Shagon Kosilaye, wahala iya wahala, ga kuma Garkuwar Bahagon Musa, shi ma wahala iya wahala. Wannan dambe dai ya haɗu wahala da wahala, idan aka tashi a ce wahalhalu kenan. Shagon Kosilaye, an gashi an sa muku dambe hannun naira ɗaya ɗaya na naira 25,000 tsakanin kai da Bahagon Musa. Amma ya je na ga kana kallon Bahagon Musa, ko kare ce tun daga nan gurin?
Ina, ai mu ka san ba karaya, karaya ai sai wajen masu ƙauri. Abin da za mu ce dai Allah ya ba mu sa'a da rabo, Allah ya kai mu gobe.
Allah ya kai mu gobe.
Allah.
Wato ka shirya kenan, ka shirya wannan wahala. Ka san fa Shagon Bahagon Musa shi ma baya faɗuwa ta daɗi. Kai ma inda aka ce baka faɗuwa ta daɗi, shi ma baya faɗuwa ta daɗi, amma ya kake ganin damben zai yi?
To ai haka ne kawai dai, ƙarfe ya goge ƙarfe, Allah ya ba mu sa'a da rabo, sai goben dai.
Sai ƙarfe ya goge ƙarfe, an ji ƙara kenan.
Eh mana.
To bari mu ji a gurin abokin damben naka, Garkuwar Bahagon Musa. Ga ka an naɗa muku dambe da kai da Shagon Kusilaye, wanda kowa ya san ka da ɗaukar duka. Shagon Kusilaye kowa ya san shi da ɗaukar duka, amma ya kake hangon wannan dambe da aka sa muku hannun naira 25,000?
Ayo, wannan dambe Allah ya kai mu gobe kawai, 'yan kallo su zo su ba irin su abinci. Dambe ne mai kyau aka haɗa. Shi wahala ni wahala. Za ta yi kyau damben.
Za ta yi kyau damben.
Wallahi za ta yi kyau.
To tsakanin kai da shi yanzu za a ce za a yi lissafin kisa, nawa da nawa kuke ci?
1-1 muke da shi.
1-1 ake da shi.
1-1.
Wahala ta ga wahala kenan.
Eh, 1-1 muke da shi.
1-1 kuke da shi.
Eh.
Ka da wannan 1-1 ɗin?
Haka ne, 1-1.
1-1 ce?
1-1 ne ko.
To gobe ya kana sa ran draw za a yi ko yaya?
Gaskiya da yardar Allah ina jin zan iya ƙarawa.
Za ka iya ƙara masa? Ka ji fa.
Yo, ji kai jin shi kai. Shi ya ce zai ƙara ma, amma Allah ya kai mu gobe, 'yan kallo ku zo ku ba irin ku abinci.
To.
Za ku ga aiki.
Shagon Kosilaye, an ga a baya an sa muku damba da kai da Autan Mamman, wanda Allah baka nasara ka bige Autan Mamman, wanda ana kana ganin cewa yanzu ko da dawa ko kuma dai nan ka san sa'a ce nan gaban kana tuna aka haɗa ku da shi ba aka iya kai labari ba.
To ko yanzu ko goben ma shi in za a haɗa mu ya anshi fansa tai lafiya lau.
Kana ganin kamar araha ce kenan?
A ba wai arha ba, ai dambe ba magana arha, tunda dambe kowa duk wanda za ka yi dambe da shi neman sa'a yake, kai ma neman sa'a kake. In kowa zai iya buge kowa kenan, ka gane?
Eh.
Tunda shi ma neman sa'a yake, samu yake ya samu ya buge ni, ma zan samu in samu sa'a in buge shi.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji wannan wasa da aka haɗa Garkuwar Bahagon Musa dai shi na ga da ƙarfinsa ya fito, Shagon Kosilaye ma da ƙarfinsa ya fito, saboda wannan dambe komai zai iya faruwa, saboda dama a kamar
Ai kawai na gaya ma 'yan kallo su fito su ba irin su abinci. Uwarsa zan ci ya san ni.
Wato kace ba daga kafa.
Shi Ba ɗaga ɗaga man ni ba.
Eh.
Ba ɗaga man.
To ka ji ba.
Ai shi ma ya san wahala, ya san wahala, ya san ko waye ni. Allah ya kai mu gobe, da ikon Allah ina tunanin zan ƙara mai, za a zama 2-1.
To masu kallon mu ku
Daɗe ana damben nan, ina jin tun a 2021 ne aka yi kisa, bayan har yanzu ba a ƙara ba, tun a 2021 ake daidai, kaga yanzu muna 2024, ya kamata a ce dai ta zama 2-1.
Ake kisa har yanzu ba An kuma ɗorawa. To kai kaɗan yi haƙuri mana, ko haɗuwa ne kai?
A sai dai Allah ya ban sa'a in buge shi.
Ka biye shi.
Eh mana.
To masu kallon mu, ku biyo mu wannan wasa idan Allah ya nuna mana yau gobe, idan Allah kai mu ranar Lahadi za a fafata wannan gagaruman wasa a gidan damben jihar Kano, jami'ar Dambe. Tun ƙarfe 4 za a fara wannan wasanni, kar ku bari a baku labari, sai Allah ya kai mu, sai kun zo. Mun gode da kuwa. To masu kallon mu, ga damben mu na huɗu wanda za a fafata idan Allah kai mu gobe, amma ga ni ga Sabon Gundumi. Ɗaya abokin damben nasa ne ba mu sani ba, da an ce ya zo amma yana nan, shi ma zai ƙaraso, wato Garkuwa Ali Kanin Bello, aljanin Ali Kanin Bello, wanda za su fafata wannan damben na naira ɗaya ɗaya, shi ma na naira 25,000. Sabon Gundumi ba mu sani ba ko shi ne ke addu'a wannan abokin damben nasa kai ya zo, ko tsoronsa kake, ba mu sani ba.
A ba ciyama, ai yanda ya tsorata tun yanzu tun ana zaune ka gani ya ma. Ya leƙo ma ya koma ya gudu.
Au, ya leƙo ya hango ka ya gudu?
Ya koma yayi.
Wato ya kake ganin lambar naku zai kasance?
A sai dai Allah ba mai rabo sa'a, amma ya shiga ramin kura.
To kai da shi ko taɓa yin damba ne?
Ba a taɓa ba, dan bai taɓa yadda an yi ba.
Bai taɓa yadda an yi ba?
Bai taɓa yadda ba, amma na sha kama shi ya ƙi yadda.
To amma ya kake ganin irin wahala da yake ba wa mutane? Duk wanda ya kama kaga ba sauƙi, aljan alƙalin Bello baya gajiya.
A bai gajiya, amma yana jin hannu. In baya gajiya yana jin hannu, in dai ya bari an aka haɗu ai an samu matsala. Dole wani zai zo da wani zai zauna, ai ba za ta daɗe ba.
To masu kallon mu, ku biyo mu.